Wasu suna faɗan cewa ba sa jin tambaya da ake, sai dai su ji amsa. Cewar wajen maulidi gashi a wani maulidi ne ya je ya ga an gayyaci maza da mata, mata an ce kar a gayyace su saboda duba da surutu da suke da abubuwa. Ya zamana an kore su ma, sai yake ganin to ya shi ko a fahimtarsa da hangensa cewar da a dinga ko kuma a san yadda za a yi ko kuma meye mafita addini. To gaskiya ni abin da zan ce a nan, ko in ce abin da na ji manyan malamai za su faɗa, daman shi maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗayansa a ce za a gayyato mata su fito daga gidajensu don su to wajen maulidin manzo Allah, daman wannan bai taso ba gaskiya. Eh, gaskiya ba abu ne mu'tamadi ba, saboda me? Idan ba a ɗebe tsoron cewar za a fitunta da su ba, ko kuma su za su fitinar da mutane. In an ɗauke ko in babu wannan, in zai yiwu daman kar su fito da gidajen, saboda ita mace ai kullum so ake tana gida. In zai yiwu a kai amsa kuwar inda za su ji maulidin manzala su ji, saboda abin da ake na manzala, ba a ce su fito su to wajen maulidi ba, saboda kaga zuwan su ɗin kamar fitowar zai haifar da abubuwa da yawa wanda yake in an Bashir baka manta ba, littafin da muke yi na falalan maulidi da muka yi wajen shekara 2 muna yi, ai duk sun faɗa a ciki, duk inda suke bayanin maulidi da falalan maulidi suka kawo, za ka ga duk malamin da ya faɗa sai ya kawo ƙarshe cewar to fa wannan aikin na maulidi gaba ɗayansa in ba zai sa a saba shari'ar manzo Allah ba, in zai sa a saba shari'a to gara ma abin maulidin. Eh, ƙwarai kuwa, in zo da bin manzo Allah, sansa da binsa ai yana bin shari'arsa. Ba zai yiwu ka ce kana son annabi sallallahu alaihi wasallam ko zaka girmama shi ka keta wani abu na shari'arsa, wai kai kana da awasansa ba, a kwata kwata kun rabu da annabi. Ai ƙwarai da gaske kuwa. Ai suna faɗan wasu baituka da ake cewa Rabi'atul Adawiyya ce ma take ba, suna faɗan ko kuma malamai ne suke faɗa, suna cewa na manta baitin, suna cewa dai a ma'anar baitin, ya zaka dinga da'awar kana son Allah kuma kana saba masa? Wannan a cikin wato fasaha ma da badi'i, wani abun ba zai ma lissafu ba. Ba zai yiwu ka ce kana son mutum, ko da mutum ne, ka ce ga wani kana son sa, amma ga abin da ya ce baya so a yi kana yin wani abin, a ƙarya kake, ba son sa kake ba. A in dai kana son sa, duk abin da ya ce baya so kai ka fi kowa nisanta wannan abin ma. To ba yadda za a ce ana da'awar son manzo Allah kuma a saba shari'arsa. Eh, shi sa za ga ko inda ma ba gayyato matan ake ba, suna in sun zo din an kawwame musu wajen da za su yi, an zo zama maulidi. Misali ko kamar inda yanzu Allah ne ya kaddara haka aka ciro maulidin daga Zangon Bare Bari wajen zaman Shehu Halifa, yana yawan faɗa da shehu ya zo na abin da yake fara faɗa a rabe tsakanin wajen zaman mata da maza, saboda cuɗanyen maza da mata haramun ne. Ba ma cuɗanyen sun maza, Allah ce ayi ba'idu baina anfasil fariqaini, ku rabe tsakanin numfarfashin jama'u biyu, maza da mata. Kar ma a ringa bari numfashin maza ya taso ya zo ya haɗu da numfashin mata, kan numfashin mata ya zo ya haɗu da numfashin maza, ko kuma a wasu na gani a amfasin da ake nufi matan da ka a haɗu da maza. In dai za su haɗu su cuɗanya da maza da mata, to wannan ai gara ma a bar maulidin da a yi shi, saboda manzo Allah ya har an haramun ne a shari'a a cuɗanya maza da mata, saboda cuɗanyar su dole ya haifar da fitina. Yawa, to shi sa wannan gaskiya in har ba za a iya hana abin da za su kawo na saba shari'a ba, ai gara maka a gaishe su, ƙwarai kuwa a hana gayyata su. Yana daga irin wannan tambayar tana da ma'ana. Yana daga irin wannan za ga wasu malamai ba sa goyon bayan 100% maulidi da mata suke haɗawa a junan su yi, saboda suna haɗawa wannan ta fito, wannan ta fito, wannan ta fito, su je su haɗu. To garin fitan nan za a iya haifar da abin da shari'a ba ta yi da shi ba. Amma da za a haɗu a gidan lafiya lau a yi shi, ba za a saba shari'a ba, ai ba abin da ya fi wannan alheri, saboda za a zo a faɗi sirar manzo Allah, a san waye manzo Allah, kuma a so annabi sallallahu alaihi wasallam. Daman tushen ai maulidi kenan, daman ai hadafin maulidi da abin da aka dafa a ƙara gaya wa mutane su san waye manzo Allah, kuma su so manzo Allah, su girmama shi. Yawwa, to in za a kauce wa wannan abin lafiya lau za a yi, amma in aka san wannan abin ba a amince ba, to in za a iya hana su a hana su, in ko hana su ma ba zai yiwu ba, to a bar taron shi ya bi, a tsaya a bi manzo Allah shi ya bi. Domin har suna faɗan a littafan nan da muka yi, Imam Yusuf Nabahani da ya fitar a Hujjatullahi alal Alamina ya fito magana malamai, ina jin Ibn Hajar ne Kassalani ko Imam Suyuti ne ko Ibn Rajab ne Al-Haytami yake faɗan cewar ai ya inganta a hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma suna faɗa cewa ko hadisi ne ko magana manyan malamai ne, cewar da ka aikata aikin alheri guda 1000 gara ka bar sabo ɗaya. Ka bar sabo guda ɗaya ya fi ka aikata aikin alheri guda 1000.
Ka bar saban shi yafi. To su ko mata duk inda suke akwai, saboda haba'ilu shedan, Allah ya riga ya kaddara wannan, su shedan yana wato yana amfani da su dan a saba wa Allah. To shi yasa gaskiya in dai za a iya a rabe sun kar su haɗu da maza, ko za a iya hana su abin da suke yi, shikenan a gaito su ɗin su zo a rabe a hana. In ko ba za a iya ba, to a hana su zuwa. In ko hana su zuwa ba zai yiwu ba, lallai sai sun zo, kar ma a yi taron shi yafi. Wannan shine gaskiyar magana a fahimta ta. Wallahu alam. Amin. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammad al-Fatih al-Khatim wa ala alihi haqqa qadri midad. Alhamdulillah, karatunmu na Bulugul Maram.